Mu ɗauki kalaman Malam Aminu Ibrahim Mai Dawa Fage na jam'iyyar APC da shi ma yake goyon bayan wannan hukunci na ƙasar Kanada, da ya ce ai dalili ne gashi nan kuma a fili yadda gwamnatocin ƙasar nan suke wadaƙa da dukiyoyi kuma suke duk abin da suke so, musamman ma da jami'an tsaron ƙasar nan, wanda ya ce idan har da wancan kalami da ƙasar Kanada ta yi ba gaskiya ba ne, to bai kamata har ka hallaka rayukan 'yan Najeriya babu gaira babu dalili ba, wanda ya ce gashi nan a fili shekara aru aru ana ci gaba da kashe 'yan Najeriya baya ga irin ɓannar dukiya da kuma amfani da jami'an tsaron ƙasar nan da wasu daga cikin 'yan siyasar ke yi.
Gaskiya tunda kotu ce ta yi magana, kuma kotu ko a ina take tana da muhimmanci, tana da hujja. So a matsayin mu na dan jam'iyya kuma dan Najeriya, wanda maganar nan da kotu ta faɗa gaskiya ne, ba wani wanda za ba wani ɓoye ɓoye. Har yanzu muna APC, amma maganar da kotun Kanada ta faɗa gaskiya ne. Da APC da PDP su ne suke hassasa wannan rashin tsaro, suke ta'addanci saboda biyan bukatun su shugabanninmu.
Aminu Mai Dawa.
To hujja yanzu bai misali ana yin PDP aka fara Boko Haram, aka ƙi a tsaya, wanda ake zargi sai aka ce an gan shi a biya, kuma daga an je sai kaga an ce in soja ya taso yana yi da gaske, sai kaga an ce an haɗa samina ya hau jirgi, jirgi ya faɗi da shi, ko a an zo an buɗe wa an so an da ba a sani ba sun buɗe wuta. Wannan duk magana gaskiya ce. A ce an ware biliyan kaza harkar tsaro, duk wannan magana ce ta gangan. Kaga ai abun kunya ne akan shugabanninmu 'yan siyasa da kuma shugaban alƙalan Najeriya, saboda an kun tun da mu suna cutar mu ba mu isa mu magana ba. To ga duniya ta shigo ta yi sabiyan ta tabbatar. Ai kaga su turawa ne, amma ba sa munafunci.
Amma baka Baka ganin cewar ku yadda da kuna 'yan ƙasa kuma 'yan jam'iyyar APC, ku yadda da wannan batu na wata ƙasa?
To Alhaji,
kan ku sani a kasuwa ne a idon duniya.
To Alhaji, in ma baka kwance wa idan ka zanin ka kasuwa ba, ai kai in ma kai ko wancan ba su kwance ba, ai kai ka kwance wa kanka a cikin gida. Domin yanzu ka duba ka ga yadda ake wannan ta'addancin da abin Boko Haram, yadda ake kashe mutane kamar ba a arewa ba, kamar ba a Najeriya ba. Dan dai Allah ya zuba mana yawa ne. To yanzu gashi Allah ya sa turawa ma su suke faɗa cewa ga ta'addancin mu muke yin kayan mu da kanmu. Duk iyayen gidan namu in suka tashi suka kwashi kuɗin, ba can suke zuwa su kai ba, ƙasashen wajen suke kai wa turawa. Arziki ne ba mu da shi, amma ba a kishin mu, mu kuma ba yadda za mu yi. Iyakaci mu faɗa abu ɗaya rage mana kawai, mu bi Allah yadda ya kamata shine kawai. Amma wai dan shugaba a Najeriya ko alkali a Najeriya an baka da abin da ya kawo buri gari, babu wani abu. Shi bature ina ruwansa? Yanzu ba gashi ba da aka yi munafuncin ake suka gan suka duba suka gani, yanzu fa tallafi suke bayarwa fa na noma da tallafin jari da waye, amma ba za ka tadda mutum ɗaya yayi gwamna ya saci tiriliyan kaza, ya saci kaza. Ba dole ma mutanen na a ce mutanen Najeriya ba su da hankali ba.
Amma gwamnatin Najeriya ta maida ƙasar Kanada martani da cewar ta fa gaggauta janye waɗannan kalamai nata, ganin cewar ana ganin Najeriya da mutunci a idon duniya da kuma jam'iyyar su ta APC, sai gashi kuma kai kana jam'iyyar APC ka zo kana wannan kalami.
dole in an Alhaji, magana ta gaskiya haka ne maganar da Kanada ta faɗa, kuma Najeriya ma da take cewa a janye wannan kalamai, ai daga baya ne sadaka da karuwa, sai da abu ya lalace za ku ce a janye. Ku da can me yasa ba ku gyara ba tun abin yana dan ƙarami? A yanzu nan in gyara ake so, su jami'an tsaron in suna so za su guri, ai hanya ce ake wucewa suke tafiya dodar. Dan me yasa ake zuwa a kwashe wannan a kashe wani? Allah ma ba zai ƙyale ka ba tunda shugaba ne kai. So wannan magana ita ce ta gaskiya, ba wani ɓoye ɓoye. Ai an daɗe ana faɗan wannan. Yanzu kamar yan gwagwarmaya Naja'atu Muhammad ba tana fitowa tana faɗa tana cewa jami'an tsaro dillalai ne ba, yan kashe yan kashe maraba ne da sauransu. Tun ana ganin ƙarya, yau ga bature da bai zauna bai rayu a Najeriya ba, nazari zai shigo yini guda yi a ƙasar ka, gashi ya zo ya faɗa abin da ake. Wannan ƙalubale ne ga shugabannin Najeriya da alƙalan Najeriya. Idan za su gyara ƙasa su gyara, in ba za su gyara ba, ana ganin kimar Najeriya ne saboda man da take tonowa a ƙasashe, ba a so a samu rigima. Amma magana ta gaskiya, abin da ƙasar Canada ta faɗa cewa Najeriya PDP da APC su ne 'yan ta'adda, wannan magana gaskiya ne. Kuma ni ma APC nake, amma gaskiya suka faɗa. So idan ƙalubale suke so su ga Najeriya ta yi normal, su shugabannin su gyara abin da ya kamata, a ƙyale jami'an tsaro su yi aikin su, a ƙyale alƙalai su yi aikin su, a ƙyale sarakuna su yi aikin su. Amma duk ba wannan, sannan kuma a ce ana son ƙasar nan ta zauna lafiya. Alhaji Mubarak, ai daga baya ne wannan sadaka da karuwa bayan abu ya lalace. Wannan ni abin da ƙasar Canada ta faɗa ina goyon bayan ta, maganar da ta gaskiya.